Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa abin tsoro wai kura a rumbu. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta kama wani matashi bisa zargin sassara mahaifinsa har lahira. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa na bincike akan mutuwar wasu ƙananan yara. Daga jihar Zamfara, kimanin mutane 11 aka kashe a garin Hayi da kuma Ɗan Kurmi. Gwamnan jihar Katsina ya yi alƙawarin ci gaba da tallafawa manoma. Sai ku biyo mu domin jin yadda aka haihu a ragaya. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin kwasar ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan jihar Jigawa. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta ce ta kama wani matashi da ake zargin da sassara mahaifinsa har lahira. Lamarin dai ya faru a safiyar Litinin a garin Sara da ke ƙaramar hukumar Gwaram. Tuni aka yi jana'izar mahaifin matashin, inda shi kuma yake tsare a wurin 'yan sanda. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, SP Shisu Adamu, ya shaidawa majiyarmu cewa jami'ansu sun tarar da mahaifin nasa cikin jini lokacin da suka isa gidan, inda suka bayyana cewa yaron ya sassara mahaifin nasa ne a kafaɗarsa, ya kuma yanke maƙogwaronsa har zuwa ƙirjinsa, inda nan da nan aka ɗauke shi zuwa asibitin Birnin Kudu. Sai dai likitoci sun tabbatar da mutuwarsa. Tuni dai aka yi ƙoƙarin kama matashin da kuma addar da ya yi amfani da ita wajen sare mahaifin nasa. Kakakin 'yan sanda ya ƙara da cewa yanzu suna yin bincike domin gano abin da ya sa matashin ya yi wa mahaifinsa irin wannan ɗanyen aiki, yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike. To Allah ya kyauta, ya kuma raba mu da mummunar ƙaddarar da za ta kai mu ga ƙarkon kifi. Daga jihar Nasarawa, rundunar 'yan sandan jihar ce ta fara bincike kan mutuwar wasu ƙananan yara guda biyar a garin Agyaragu cikin ƙaramar hukumar Obi ta jihar. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar, SP Rahman Nansel, ya fitar a ranar Litinin a birnin Lafiya. Sanarwar ta ce an gano gawarwakin yaran ne cikin wata lalatacciyar mota da ke ajiye a gidan wani Mr. Abu Ageme. Ta ce tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Nasarawa, Shatima Jauro Muhammad, ya umarci da gudanar da bincike don tabbatar da haƙiƙanin abin da ya faru. A ranar Lahadi dai, da misalin ƙarfe 5:30 na yamma ne wani magidanci ya kai rahoto ga 'yan sanda cewa an gano ƙananan yara kwance shame-shame ba sa motsi cikin wata lalatacciyar mota da ke yashe a harabar wani gida. Yaran, waɗanda shekarunsu suka kama daga 6 zuwa 10, mata uku ne sai maza biyu, kuma an tabbatar da rasuwarsu ne a asibitin Aro da ke garin sakamakon abin da ake zargin shaƙewar numfashi ne. To Allah ya kyauta. Rahotanni daga jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya na cewa kimanin mutane 11 wasu 'yan bindiga suka kashe a garuruwan Zamfara da ke Dogon Hayi da kuma Ɗan Kurmi. Harin ya zo ne mako ɗaya bayan da 'yan bindigar suka karɓi harajin da ya kai naira miliyan 60, wanda suka tilasta wa dagatai tattara waɗannan kuɗi daga wajen jama'a. Sai dai duk da haka sun ci gaba da kai wa mutanen hare-hare. Jihar ta Zamfara dai ta sha fama da hare-haren 'yan bindiga waɗanda ke garkuwa da su domin neman kuɗin fansa. Duk da irin ƙoƙarin da gwamnati ke cewa tana yi na daƙile ayyukansu, hakan ya ci tura saboda yadda suke ci gaba da cin karensu babu babbaka. To Allah ya kyauta. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya yi alƙawarin ci gaba da tallafawa manoma domin inganta harkokin noma a jihar. Gwamnan Radda ya bayyana haka ne a lokacin ƙaddamar da rabon takin zamani da ya kai tan 20,000 ga manoma A ƙaramar hukumar Kusada ta jihar a ranar Litinin domin tunkarar noman bana. Ya ce manoman za su samu taki a farashi mai rahusa wanda ya kai ₦20,000 kowane buhu, inda ya ce hakan zai bunƙasa nomansu da kuma samun ƙarin kuɗin shiga. Daga bisani ya bayyana cewa in dai ƙwarin gwiwa ne za su ci gaba da bawa manoma domin inganta amfanin gonarsu. Ya kuma ce irin wannan tallafi ne da gwamnatin ta bayar a bara ya jawo samun amfanin gona mai kyau da wadatar abinci har ma da kuɗaɗen shiga ga manoma. Haka kuma gwamnatin ta raba injina kimanin guda 4,000 da kuma injinan bayar da ruwa da ke amfani da hasken rana su ma guda 4,000 wa manoma a faɗin jihar. Gwamnan jihar Borno maso arewacin Najeriya ya bayyana shirinsa na mayar da iyalai 6,000 da rikicin Boko Haram ya raba da muhallinsu, sakamakon abin da ya bayyana da ƙaruwar karuwanci a sansanin 'yan gudun hijira. Yawancin mutanen sun fito ne daga ƙaramar hukumar Dikwa da Mafa, kamar yadda gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana a sansanin 'yan gudun hijira na Muna da ke ƙaramar. Yawancin mutanen sun fito ne daga ƙaramar hukumar Dikwa da Mafa, kamar yadda gwamna Babagana Zulum ya bayyana a sansanin 'yan gudun hijira na Muna da ke Maiduguri. A cewarsa, dole ne mutanen su koma gidajensu domin su ci gaba da neman abin dogaro da kansu. Ya ƙara da cewa tuni aka mayar da kashi 75 cikin 100 na mazauna sansanin gidajensu. Gwamnan ya kuma ce kowane magidanci zai samu tallafin ₦100,000, yayin da matarsa za ta karɓi tallafin ₦50,000 domin inganta lafiyarsu da kuma ba su abin da za su dogara da kansu. To ai dama shugaban kirki shi ke kishin jama'arsa. Hukumar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta EFCC ta kama wani matashi mai suna Muhammad Kabir Sa'id da ke amfani da kafafen sada zumunta bisa zargin wulaƙanta takardun Naira. EFCC ta sanar da kama matashin ne a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X a ranar Litinin, tana mai cewa ya yi mata gadara a wani bidiyo da ya wallafa. A cewarta, jami'in EFCC a jihar Kaduna ne suka kama matashin bayan wani bidiyo da ya ɗauka ya kuma saka a shafinsa na TikTok da Instagram yana watsa kuɗi a ƙasa tare da tattaka su. Sannan kuma ya yi wa hukumar izgili inda ya ce idan ta isa ta kama shi. Sanarwar ta EFCC ta ce sun kama shi ne a unguwar Tudun Wada da ke Kaduna bayan bincike, sannan kuma suka tafi da shi zuwa ofishinsu na shiyya sannan suka tafi da shi zuwa ofishinsu na shiyya da ke Kaduna don amsa tambayoyi. EFCC ta ce za ta gurfanar da matashin a kotu da zarar ta kammala bincike. To kowa dai ya ɗebo da zafi bakinsa. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ce ta ɗauki matakin hana jami'an tsaro yin ritaya a wannan shekarar ta 2025, ko da kuwa shekarunsu sun kai na ajiye aikin. Wannan mataki na ƙunshe ne cikin wata takarda da ministan tsaro na Nijar Janar Salifu Mody ya aika wa hafsan sojojin ƙasar, inda ya buƙaci a riƙe ɗaukacin sojojin da shekarunsu suka kai su yi ritaya daga aikin tsaro, bisa la'akari da ɗimbin ayyuka da kuma alƙawuran da ke gaban sojojin da ke faɗin ƙasar. Hukumomin tsaro a ƙasar sun ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda buƙatar da ke da akwai ta ƙarin sojoji a fagen daga, musamman yadda ƙasar ke ci gaba da fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankunan ƙasar da dama. Shugaban ƙungiyar tsofaffin sojojin, Musa Takandiya, ya shaidawa BBC alfanun wannan mataki ga yaƙin da ƙasar ke yi da ta'addanci. Cikin matsalolin da suke fuskanta har yanzu, babu safiyar da Allah zai kawo uwa bata rasa ɗanta ba saboda ta'addanci. Saboda haka dole ne sai da manyan sojoji cikin lamarin, dole sai an kai manya filin daga, a cewarsu. To Allah ya kyauta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Sulaiman Matazu nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.